Duk mai hankali nutsatstse idan ya kalli wasu fuloli da suke sawa in an zaɓi shugaba a kuma sahale masa ya ƙara karo zango na biyu, to zai zaɓi Alhaji Abba Kabiru Yusuf.
Ina dalilin faɗar haka?
Dalilin shine, idan ka ɗauki walwalar al'umma, Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba dare ba rana akwai empowerment da ake yi na taimakon mata naira 50,000 50,000, akwai taimakon maza da ake yi na ɓangaren ba su adaidaita sahu da ba su motoci irin na su Kano Line su tafi su je su yi sana'a. Kuma muna roƙon Alhaji Abba Kabiru Yusuf da ya ƙara kula da al'ummarsa, domin ba dare ba rana aikinsu yake, sauraron su yake yi. Allah Subhanahu wata'ala ya taimaki mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, in yi huɗun nan ya ƙara da wata huɗun, domin jihar Kano ta ci gaba da zama a matsayinta na birni ɗaya tilo wadda babu irinsa a arewa. Sunana Muji Sigan Jingau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa a jam'iyyar APC.
Muji Sigan, da me kake tafi?
Magana ta gaskiya, duk mai hankali nutsatstse idan ya kalli wasu fuloli da suke sawa in an zaɓi shugaba a kuma sahale masa ya ƙara karo zango na biyu, to zai zaɓi Alhaji Abba Kabiru Yusuf.
Ina dalilin faɗar haka?
Dalilin shine, idan ka ɗauki walwalar al'umma, Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba dare ba rana akwai empowerment da ake yi na taimakon mata naira 50,000 50,000, akwai taimakon maza da ake yi na ɓangaren ba su adaidaita sahu da ba su motoci irin na su Kano Line su tafi su je su yi sana'a. Idan kai ɗan kasuwa ne ko ma'aikaci ne, a taimaka maka da babura, abin hawa, ka tafi ka je ka yi aikace-aikacenka. Idan ka ɗauki 'yan adaidaita sahu, yau tsawon shekara 3.5 Alhaji Abba Kabiru Yusuf baya karɓar ko sisi a hannunsu, saɓanin gwamnatin baya. Idan ka ɗauki Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ka ɗauki ɓangaren makarantu, shine wanda ya saka dokar ta ɓaci akan harkar ilimi, kuma kowa ya gani. Je ka ka ƙwanƙwasa Sabeb, za ka ga aikace-aikacen Alhaji Abba Kabiru Yusuf a ɓangaren firamare da sakandare. Za ka ga ana ta gina bencina, gina ajujuwa, ɗiban malamai ba dare ba rana, ana ɗiban ma'aikata kuma ana kula da walwalarsu. Idan ka ɗauki hanyoyi wanda da shi ake tunƙaho, Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba taɓa yin gwamnan da a shekara 3 ya taimaki jihar Kano aka yi musu hanyoyi ta sama, ta ƙasa, matsakaita da can sama. Yau da muna da manya-manyan ruwa ma irin su teku a Legas, da Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya inganta gadojinsu. Sannan idan ka ɗauki harkar lafiya, je ka tuntuɓa ka gani wace irin gudunmawa gwamnatin jihar Kano take bayarwa wajen ba da magani kyauta, wajen inganta asibitittuka da gyara su da walwalarsu. Ko yanzu ka shiga asibitin Nasarawa, za ka ga irin aikace-aikacen da mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf yake yi a wannan asibitin. Idan ka ɗauki, ma'ana dai Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya zama shaƙundum kuma gwamna ne da yake karɓar shawara. Shi yasa na gode masa. Wannan takarda da kake gani award ce, ya ce ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa ya gamsu, kuma ya mana godiya da yanda muke bashi shawarwari a rubuce mu kai masa, da kuma yanda muke gudanar da aikace-aikacen mu babu dare ba rana. Don haka ma a nan gurin dole ne amfani da wannan damar na kuma roƙo da mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Akwai ma'aikatar revenue wanda shi wanda aka ba wa consultant ɗin lokacinsa ya yi kuma ya ajiye ya tafi. Yanzu an ɗauki acting an ba wa Muhammad Abubakar Aliyu. Kaga shi wannan Muhammad Abba Aliyu da aka ba ɗan Sabon Sara ne, ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, kuma gogagge ne a wannan ma'aikata ta revenue tun daga kan ƙaramin ma'aikaci har ya kai matakin darakta. Yanzu an ɗauki acting an bashi. Ina ganin idan Alhaji Abba Kabiru Yusuf zai karɓi wannan shawarar da muka bashi, wannan bawan Allah da ake masa laƙabi da mai sunan gwamna kuma masoyin gwamna, ka bar masa wannan ma'aikatar ta revenue ya riƙe ta, a bashi ciyaman na revenue ɗin nan. Tunda a yanzu haka wannan acting da aka bashi, ka je ka ƙwanƙwasa, za ga yanda ya haɗe ma kan ma'aikatan, yake kuma haɗo kan kamfanonuwa da dukkan maga'isa na a kawo haraji, domin da haraji gwamnati take samun nasarorin da take gudanar da aikace-aikacenta a jihar Kano. In ka ba wannan mutumin, na farko mai ƙaunarka ne, na biyu ɗan birnin Kano ne, na uku ɗan local government ɗinka ne, na huɗu kuma a cikin al'umma yake yana kula da walwalarsu. Kuma sannan a tarihin record ɗinsa ma Ba almubazzari ba ne. Ina roƙon mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, wannan acting chairman na revenue ka ban masa, domin ina ganin Allah ya yarda wannan zai fidda a'i da karogo. Sannan alhamdulillahi, duk wanda yake ganin kamar cewar mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ci zaɓe ya gama, eh, haka ne kuma ba haka ba ne. Saboda ina da shawara a nan gurin, kamar yadda Abdurrahman dan gida Abdurrahman Abdullahi Kirare, SSA Domestic na Government House, ya yarda da cewar Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya yi aiki, ya kuma yarda da cewar nema ne za a fito, wala Allah a samu, wala Allah a rasa. To yaya za a yi a samu din? Shine sauraron al'umma na ƙasa. Abdurrahman Abdullahi Kirare, zaka ga a yau ɗin nan ma na ga bidiyoyinsa wanda wasu yara da suka addabe mu, 'yan adawa ne na gaske, duk wucewa muka zo yi, makafi ne na gaske, suna falle ɗaya falle ɗaya. Amma yau cikin ikon Allah Abdurrahman Makafi ne, makafi ne, ba irin mu ba ne.
Makafi kaman yaya, ba sa gani?
Ka gani yanzu ne haka, kaga ina gani, amma su dindin suke. Saboda haka Allah ya taimake mu.
Kun wuce.
To ai yanzu gashi Allah ya mana, ai irin wannan zaka suna su makafi ne, ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza. Ma'ana dai wancan layin da mu ma da a cike muke, Allah ya buɗe mana idanunmu. To
idan kenan yanzu
za ka ji kan warke din, in kai ƙarshen shawara ta. Shawarar da nake bayarwa shine, musamman 'yan majalisu na jiha da na tarayya da sanatoci, in dai fa da gaske ne kun yadda cewa zaɓe za a zo a buga kamar yadda aka dangwala muku ƙuri'a kuka hau, wallahi billahi la'azimu sai kun yi haƙuri kun sauko cikin al'umma. Kwamishinoni sai kun sauko cikin al'umma, ciyamomi suna cikin al'umma, to ku daɗa saukowa. Akwai wanda yake buƙatar ku sauraron sa kawai, wani yake buƙatar ku yi, wani kuma abin da yake buƙata shine ka taimaka masa. Saboda haka dole dole al'umma su san abin da suke yi. Yanzu game da inda nake gaya maka aikace aikacen
kwamishinonin da 'yan majalisu, duk ayyukan da suke yi bai isa ba.
Yanzu ka ɗauki mun kwamishinan housing, Architect Ibrahim Yakubu Adamu, kaga sabuwar ma'aikata ce gwamna ya ƙirƙire ta, amma wannan bawan Allah ya tsaya yana sauraron cewar ina gwamnati take so ta dosa, ina kuma aikinsa yake, yana gudanar da aikinsa kuma yana sauraron al'umma. Saboda haka Architect Ibrahim Yakubu Adamu, in Allah ya yarda, kai ma tenuwa ta gaba mai girma gwamna zai ƙara ɗaga likafarka ya maka abin da baka zata ba. Yanzu Injiniya Marwan Ahmad Ɗanbatta yana sauraro yana kuma taimako. Amma abin da nake nufi shine akwai wa'anda suke kamar jagorori a local government. Yanzu ka ɗauki wani rubar Abdullahi Zubairu Imam Abiya, shi wannan in ka ɗauko shi jagora ne na ƙaramar hukumar Gwale, kuma jagora ne yanzu a jihar Kano, domin yanzu in kana tsaya ka A jam'iyyar NNPP yake, mai fatan Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya tenuwa bi, ai shi mutumin kirki ne, duk kuma inda mutanen kirki Ba magana antifati bane.
wuta jam'iyyar NNPP yake ba? kenan.
Ai ni ma ina goyon bayan irin wannan 'yan siyasa. Ko a jam'iyyar Fir'auniya kake, idan ka ga mutumin kirki ka taimaka masa. Yanzu kaga idan mai girma gwamna ya taimaka ya saka wa wani Abdullahi Zubairu Imam Abiya mara, ya ƙara masa ƙwarin gwiwar da zai ci gaba da sauraron wa'annan al'ummar da suke zuwa gurin sa ko local government, ya ci gaba da riƙe masa su. In ya ci gaba da riƙe masa su, to ina mai tabbatar ma da cewa nasara yanzu aka fara samu. Yanzu ɗauko Dr. Faruk Kurawa, MD Nada, kaga ai ba a daɗe ba an ƙaddamar da taki federal government da state government. An ga yadda bawan Allah nan, dama ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe kuma zaɓen sa, muka gaya wa gwamna kafin a kawo certificate ɗin nan cewa duk inda muka ga an yi daidai za mu faɗa, inda muka ga kurakurai za mu faɗa. Dr. Faruk Kurawa ya yi abin da ya dace kuma yana yin abin da ya dace. Sannan wa'anda kuma ba sa yin abin da suka dace, to za mu rubuta ta gwamna takarda, za kuma mu je mu kai masa. Kuma muna roƙon Alhaji Abba Kabiru Yusuf da ya ƙara kula da al'ummarsa, domin ba dare ba rana aikinsu yake, sauraron su yake yi. Allah Subhanahu wataala ya taimaki mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, in yi huɗun nan ya ƙara da wata huɗun, domin jihar Kano ta ci gaba da zama a matsayinta na birni ɗaya tilo wadda babu irinsa a arewa. Domin yanzu gogayya muke da jihar Lagos. Abba 4 plus 4, Abba 4 plus 4 da yardar Allah.